Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yau mun samu halartar wannan taro na Tijjaniya Grassroots Mobilization and Empowerment, wanda aka National Executive suka kira coordinators da kuma secretaries na jihohi da amiras. Aka zo domin a tattauna kan ci gaban da wannan ƙungiya ta samu da kuma irin ƙalubalen da take fuskanta da kuma shirye-shirye saboda zaɓe da yake gabato mu, kuma saboda wayar da kan yan uwa, kuma haɗa data ta yan uwa domin ba da gudunmawa a wannan zaɓe zuwa 2023, sannan kuma da sauran ayyuka wanda kuma bayan zaɓe da kuma irin alheri alfanu wanda al'umma mu ta ɗariƙar Tijjaniya ta samu bayan gabatar da zaɓe. Ainihin gaskiya, alhamdulillah, an sake tajdidin manufofi na wannan tafiya na wannan ƙungiya, wanda su ne babban hadafinta shine ƙoƙarin haɗa kan al'ummar wannan ɗariƙar Tijjaniya, matasa maza da mata, yara da manya, domin mu san kanmu, mu san adadinmu, kuma mu san ya za a yi mu taimaki junanmu, yadda kuma za mu samar da hanyoyin da za mu empowering kanmu wajen samar da ayyukan yi da sana'o'i ga matasanmu da suke wannan ƙasa gaba ɗaya. Wannan shi ne babban hadafin wannan tafiya, wanda ba ta cin karo da kowace ƙungiya take cikin ɗariƙar Tijjaniya, saboda kusan kowace ƙungiyoyi suna da irin ayyukan da suke yi a cikin wannan tafiya da kuma irin gudunmuwar da suke bayarwa. Ita kuma wannan ƙoƙarin ta shine ta ga yadda za a san adadin mu, mu haɗa kanmu, mu sake ƙungiya wuri guda, kuma mu ga yadda za mu taimaki kanmu ta kowane janibi a wannan ƙasa domin mu kanmu daraja da martaba. Mun yi farin ciki sosai, mun ji daɗi, mun ga fuskokin ƴan uwanmu wanda muka daɗe ba a haɗu ba, ana ta tattaunawa a yanar gizo, kuma alhamdulillah an haɗa da juna, an kuma ƙara tabbatar da irin ayyukan da wannan ƙungiya take, kuma alhamdulillah akwai ci gaba sosai, kuma za a koma a ci gaba da gabatar da ayyuka a cikin gaggawa insha Allah. Da haka muna godiya. Assalamu alaikum.